Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Mutane 75 sun rasa rayukansu bayan wani jirgin sama ɗauke da wata tawagar 'yan wasan ƙwallon kafar Brazil ya faɗi a Colombia. A jibi ne 'yan Gambia za su kaɗa ƙuri'a domin zaɓar shugaban ƙasa. Za mu ji ta bakin shugaba mai ci Yahya Jammeh da kuma jagoran 'yan adawan ƙasar. Wannan salon waƙoƙi da mata a Vietnam ke yi tun iyaye da kakanni na fuskantar barazanar ɓacewa, amma wasu na ƙoƙarin taimakawa. Mutane 75 sun halaka a wani haɗarin jirgin sama a Colombia a cikin daren jiya. Jirgin na ɗauke ne da 'yan wasan wani kulob na ƙwallon ƙafa daga Brazil, waɗanda ke kan hanyar su ta zuwa birnin Medellin na Colombia, inda za su buga wasa mafi muhimmanci a tarihin kulob ɗin. Kusan duka 'yan wasan da masu horar da su sun mutu. Kadar Haruna Shehu Maraba Jos da ƙarin bayani.
Jirgin da ke ɗauke da 'yan wasan da jami'ansu da 'yan jarida da kuma ma'aikatan jirgin su tara, mintuna kaɗan suka rage masa ya sauka lokacin da ya faɗo a wajen birnin Medellin. Jami'ai da farko suna cike da fatan cewa mutane kimanin 30 sun tsira, amma a ƙarshe da suke ci gaba da bincike, ƙarin gawarwaki ne kawai suke ganowa. Daraktan wannan asibitin ya ce waɗanda suka rayu za su kasance da munanan raunuka.
Na farko shine Alan Ruschel, wanda aka kwantar a asibiti da karayar baya da kuma raunuka. Sai kuma Helio Neto, muna kuma nazarin yadda za mu ci gaba da yi masa magani.
Waɗannan su ne hotunan 'yan wasan na Chapecoense da aka ɗauka a makon jiya lokacin da suka yi nasara a wasan kusa da na ƙarshe a ɗaya daga cikin manyan gasanni a ƙasashen kudancin Amurka. Wasan da suka so bugawa a Colombia da ya zama wasa mafi girma a tarihin kulob ɗin. A maimakon haka, a kudancin Brazil inda kulob ɗin ke da headquarter, magoya bayan kulob ɗin sun taru ne domin yi wa jaruman nasu addu'o'i da suka rasa rayukansu.
Eu quero mais uma vez lamentar.
Mun samu mummunan labari da sanyin safiyar yau. Abin da za mu iya yi baya ga addu'o'i ga waɗanda suka mutu shine taimakawa iyalansu waɗanda suke cikin makoki.
Abinda mutanen da suka tsira da ransu a hadarin jirgin za su faɗa wa hukumomi zai taimaka wurin bincike. Yanzu haka ana ta jita-jita cewa jirgin ya samu matsalar na'ura ne ko kuma mai ne ya ƙare. Amma abinda aka mayar da hankali yanzu a kai shine zaman makoki.
To, za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A ranar Alhamis, 'yan Gambia za su jefa ƙuri'a domin zaɓar shugaban ƙasa. Shugaba mai ci yanzu Yahya Jammeh, wanda ya ƙwace mulki shekaru 22 da suka wuce, na fuskantar ƙalubale daga jagoran 'yan adawan ƙasar Adama Barrow. Sai dai ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama sun zargi Mr. Jammeh ɗin da amfani da ƙarfin soja wajen murƙushe abokan adawa. Ƙadar rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Yana ta zufa a ƙoƙarin ganin an sake zaɓen shi. Shugaba Yahya Jammeh yana ci gaba da kamfe. Magoya bayansa, har ma da waɗanda ba su cika shekarun yin zaɓe ba, suna waje cikin dare, suna jiran shan hannu da shi. Wannan zaɓe ne mai zafi, abin da ya sa mutumin da ya jagoranci ƙasar tsawon shekara 22 bai ɗauki komai da wasa ba. Ana neman ƙarfe 2 na dare ne, shi ma ɗan takarar ɓangaren hamayya yana shan hannu da mutane. Masu goyon bayansa suna cike da kyakkyawan fata. Batun kawo sauyi a kan shi ne suka dage. A wurinsu shekarun da Jammeh yana mulkin ƙasar ƙyale-ƙyale ne kawai.
Quality and quantity is completely different.
Akwai bambanci tsakanin yawan abu da kuma ingancinsa. Duk waɗannan ayyuka ayyuka ne na siyasa. Ka je makarantu, babu kujeru, babu malamai na ƙwarai. Ka je asibitoci kuma babu isassun likitoci, sannan ba su da inganci.
Barrow yana ɓoɓɓoyewa ne saboda shugabannin hamayya da dama suna ɗaure a gidajen yari. An kulle yawancinsu ne saboda sun yi zanga-zangar neman a yi sauye-sauye a siyasar ƙasar. Shugaban ƙasar dai baya da na sani akan hakan, inda ma ya lashe takobin ci gaba da ɗaure su.
They are in jail because they committed an offense.
Suna ɗaure a gidan yari ne saboda sun aikata laifi. Zaman su 'yan adawa ba lasisi ba ne na aikata laifi. Waɗannan mutane sun daɗe suna neman shugabanci.
Amma a tuna cewa sun kashe wani a baya, kuma ba za su samu nasara a zaɓe ba idan har suka ci gaba da kamfe na tashin hankali. Ba zan taɓa yafe musu ba.
I will never pardon them.
Ko ma dai wane ne ya yi nasara a zaɓen na ranar Alhamis, wannan ɗoki da ake ba zai yi tsawo ba. Warakar ciwukan da ake fama da su tsawon shekaru da magance matsalar tattalin arziki za a daɗe ba a gansu ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce halin da jama'a ke ciki a gabashin Aleppo abin damuwa ne matuƙa. Mutane kusan 16,000 ne suka fice daga gidajensu yayin da sojojin gwamnatin Siriyar ke dannawa zuwa yankunan da ke hannun 'yan tawaye. Babu asibitocin da ke aiki a yankunan da ke hannun 'yan adawa, kuma ana fama da ƙarancin kayan abinci. Kwamitin gudanarwa na jam'iyyar ANC mai mulki a Afirka ta Kudu ya yi watsi da kiran da aka yi na shugaba Jacob Zuma ya yi murabus. Kwamitin ya tafka muhawara ce akan kudirin wanda wani minista ya gabatar. Mr. Zuma dai ya fuskanci zarge-zargen cin hanci da kuma katsalandan daga iyalan wani attajiri masu ƙarfin faɗa a ji a ƙasar. Hukumomi a Uganda sun tuhumi Sarki Charles Mumbere da laifin kisan kai bayan mutane kusan 90 sun halaka a wani artabu da 'yan sanda a ƙarshen mako. Sarki Charles dai ya musanta cewar yana da hannu a tashin hankalin. Ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama sun yi kiran da a gudanar da wani bincike mai zaman kansa akan kashe-kashen. To mata a Vietnam sun shafe shekaru aru-aru suna raya salon waƙoƙin Quan Ho Bang Nin. Sai dai yanzu makomar waƙoƙin na fuskantar rashin tabbas, duk da cewar hukumar UNESCO ta bayyana su a matsayin wani muhimmin ɓangare na al'adun duniya. To a ci gaba da shirinmu na mata 100 rabin al'ummar duniya, BBC ta gana da wasu daga cikin matan da ke ƙoƙarin raya wannan salon waƙoƙi.
Na fara waƙoƙin ƙwanho ne tun ina 'yar shekara 7. Ina yin waƙen ne da mahaifiyata da kuma kakata. Kakata ba ta da kuɗi, saboda haka tana koya mana waƙoƙin ne a cikin duhu, saboda ba mu da ƙarfin sayan a ci balbal. A wasu lokutan ana yi min faɗa a wurin koyon waƙoƙin, amma ina son in yi waƙen a duk lokacin da zan iya.
Đúng là cứ ngày thì đi làm đồng. Đi làm đồng.
Idan rana ta yi, muna aiki ne a gona, a nan ma muna yin waƙa, muna rera baitoci ta yadda za mu haddace su yayin da muke cikin aiki ko muke tsinkar tumatur.
Còn vui nhất là
Lokacin da ya fi mana dacewa mu yi muraji'ar waƙoƙin shine da yamma bayan mun dawo daga gona, sai duk mu mai da hankali wajen ɗaukan darasin waƙoƙinmu.
Tôi không có đi chơi nhưng mà nhà tôi.
Ni ban yi waƙoƙin ƙwanho ba, amma ni mai ba da masauki ne ga matan da ke zuwa rera waƙoƙin. A gidana ne mutane ke zuwa koyon waƙoƙin ƙwanho har ma su kwana a nan. A nan ne dattijai ke koyar da masu tasowa. Masu waƙen ƙwanho suna zuwa wurina kuma suna kawo abinci ma kowa da kowa. A wasu shekaru can baya, akwai gidaje 20 da suke sauke masu waƙen ƙwanho, amma yanzu gidanmu ne kawai ya rage.
Tôi muốn là để cho các
Ina so ne waɗanda za su zo a zamani na gaba kar su bar wannan al'ada ta ɓace. Tsufa nake ƙara yi, kuma zai zama wani babban abin takaici a ce an rasa dukkan waɗannan waƙoƙi.
To a fagen wasanni kuma an yi ta addu'o'i bisa rashin da kulob ɗin Chapecoense na Brazil ya yi na 'yan wasansa da masu horar da su a haɗarin jirgin sama a Colombia. Barcelona da Real Madrid sun yi tsit na minti ɗaya kafin su fara atisaye. Manchester United kuma ta miƙa saƙon ta'aziyya ta shafin Twitter. To a ci gaba da gasar cin kofin zakarin Afirka na mata kuma, Najeriya ta samu nasarar zuwa wasan ƙarshe inda ta doke Afirka ta Kudu da ci 1-0. Ita ma Kamaru ta samu kaiwa wasan na ƙarshe bayan ta lallasa Ghana a birnin Yawunde da ci 1 mai ban haushi. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Amma yanzu ni Alhaji Jori Kulibali nake fatan mun kwana lahiya daga nan London.